Kawo shi a titsiye shi. To fa ka san irin wannan tuhumar da suke da ita a kansa, kowanne ɓangare na da irin wannan tuhumar akan wani ɓangare. To me ya kamata gwamnati ta yi a tsakiya?
Adalci.
Kai ka je kai naka, shi ma ya je ya nashi, kowa ya zauna lafiya. Idan kuma haka ne, to a kira su mana ɓangarorin guda biyu, a yi musu sulhu irin yadda aka yi a can. Saboda haka abubuwan da aka rubuta a jikin takardar nan, akwai waɗansu abubuwa a cikin masu kama da ban tsoro. Domin Bahaushe ya ce da na gaba akan ganin zurfin ruwa. Mun ga abin da aka yi a jihar Kano lokacin Shak Malam Abdul Jabbar, ɗan gidan Shak Malam Nasur Kabara. Aka ce muƙabala ce za a zo a yi a gidan sarki, za a gayyato wakilai observers daga wasu jihohi, za su zo su sa idanu su ga abin da ya faru. Ƙarshe aka ce wannan muƙabala za a bashi isasshen lokaci da zai kare kansa. Sai ya zamana da aka tara abokanan muƙabalar da wanda gwamnati ta turo da masu tuhuma duka gaba ɗaya suna wato accusing ɗin shi ne shi shi kadai. A wajen muƙabalar ba a bashi dama ya shiga da nashi ɓangare ba. Da haka ne, idan waɗannan sun zo su 10, su ma waɗannan sai a ba su dama su zo su 10, domin ita magana ko da su sauran ba magana za su yi ba, in kana kallon su matsayinka na mai tafiya ɗaya da su, za ka ji ƙwarin gwiwa a jikinka. Amma sai aka sa duka waɗanda ke cikin wannan tattaunawar gaba ɗayansu maƙiyansa ne. Su kuma da tsarinsu suka zo. Sannan wanda aka ce alƙalanci akan abin da aka tattauna, duniya har shi kansa ya yarda shi maƙiyin wancan ne. Ba wani ba, shi da kansa ya yarda shi maƙiyinsa ne. Kuma aka ce shi ne alƙali, kuma da ya tashi amsawa da za ka san dama an yi ne da gayya ko kuma shi ya yi da gayya, sai ya ce amsa tambayoyin da aka yi malam wane bai amsa tambaya ba ko ɗaya. Wai part da suke ƙara kuma a cikinsu ne wai alƙalinka yake. Kawai dama an zauna ne don a zalunce shi. Wannan ana gamawa sai gwamnati ta ce dama wancan dodorudo ne dan kara ce ba yi ba. Daga nan kawai sai aka ɗauka sai aka ce to sai gidan yari. Shi ne bawan Allah da aka ɗaure tsawon shekarun nan har yau bai fito ba. Amma kuma yanzu shi wannan sai ya zo ya aikata irin abin da wancan ya yi, wannan ya yi attention da niyya, wannan kuma ya yi ne yana korewa. To wanda ya yi da niyya sai aka ce to shi ba za a kai shi ƙara ba, kuma ma ba wai za a zo ne a haɗa mai maƙiyansa ba. Sai aka tara dattawa na jiha, kuma a cikin dattawan da aka tara aka haɗo har da 'yan ƙungiyarsa malaman shi, su ne ma zaune kusa da shi don su ƙara mai ƙwarin gwiwa. Aka ce wai ya zo ya kare waɗannan abin, kuma abin da zai kare kawai su mai tambaya kan wanda ya mai raddi akan abin, kuma da 'yan ƙungiyarsa a cikin tim ɗin, kuma ya kare ya faɗa abubuwan da ya faɗa. Aka ce ai ya amsa tambaya, sai aka shashantar da abin. Aka zo daga baya aka yi zama, dukkan ɓangarorin suka ce ba su yadda ba, abin nan kamata ya aka yi kotu, kuma aka ƙi kaiwa kotun. Yanzu yana nan mai 'yanci ne saboda yana da uwa makarbiya. To saboda haka muna jin tsoron gwamnatin Katsina ta faɗa cikin irin wannan hatsarin fa. Muna ba da shawara, muna son a kalli abin da ake son a yi da idon basira, kuma a nufi adalci. Wala Allah an ji abin da na ce. Mun dai ga waɗancan ɓangaren sun yi ƙara, ko mun ga an saurare su, ko mun ga a ƙarar tasu ma har sun faɗi irin hukuncin da suke son a yi musu. Wanda ya kawo ƙara kuma ya faɗi hukuncin da yake so, kuma aka karɓi ƙarar, ba tare da mun ga kuma wancan ɓangaren su an hasko su, ga su ga sakataren gwamnati, ga su ga alƙalin alƙalai, su ma sun yi martani, ko mun ga an karɓi tasu ƙarar ba, mu ga haka ba. Mun dai ga nan ɓangaren ko mun ga an karɓa, kuma har an fitar da takarda a gwamnatance an ce ma za a yi. Saboda haka ya shirya cikin shiri. Saboda haka a nan wurin fa akwai amsa tambayoyi da yawa. Na bar kwakwale da tunani, kowa ya je ya nazari akan me ya faru a jiya. Wannan muna jin tsoron irin wannan abin kuma ya faru a gaba. Idan muƙabala ce, babu wata aya cikin Alƙur'ani mai girma da ta ce a tirsasa mutum, cewa Allah ya la ikraha fid dini, babu tilas a addini. Yanzu nan wanda suka zo masallacin nan muke karatu da su, wanda suka yadda ne.
Ba kuma cikinsu wanda aka tirsasa masa ya zo da bulala. Haka kuma muna gudun wannan abin ya zama abin da za a yi irin abin da aka yi a can, don mun kalli waɗanda ke leading ɗin abin. Kuma gwamnati ba a gina ta akan ko kana da aƙida an ka hau ka kara wannan aƙidar taka ba, sai dai an yadda kai taka fahimta. Amma ba a yadda a ce wanda baya wannan aƙidar taka ba ka yaƙe shi. Kar mu girma gwamna ko muƙarrabansa su sauka daga kan muƙaminsu na gwamnati su koma aikin wata ƙungiya da ba ta iya yi, su yi amfani da kujerar gwamnati su yi mata aikin da ita ba ta iya yi. Muna ba da shawara. Wannan ababin shawara kenan. Bahaushe ya ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan shawara ce. A yi nazari sosai, domin irin abin da ya faru da wancan a Kano, ramin da aka gina ne na jiya, kuma ba za a daina fadawa cikin wannan.